أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. I seek the protection and guidance of Allah against the incitement of Satan the rejected. In the name of Allah, the most compassionate, the most merciful. All praises, worship, total submission and obedience belongs to Allah, the Lord, the sustainer, designer, and controller of the universe. I bear witness that there is no any other deity that deserves to be served and worshipped other than the Almighty Allah, and I bear witness that the Holy Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam is the final and universal messenger sent by Allah for the salvation of mankind. Brothers and sisters in Islam, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. And our Christians neighbors, I also greet you with the divine greetings. Wassalamun ala man ittaba al-huda. May the peace of Allah be upon those that accepted and followed the guidance of Allah. Godiya da yabo sun tabbata ga Allah maɗaukakin sarki mai kowa mai komi. Tsira da amincin Allah su tabbata ga annabi mu, annabin rahama, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yan uwana musulmi maza da mata, ina muna gaisuwa ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Abokan zaman mu kiristoci kuma na gaishe ku da amincin Allah ya tabbata ga waɗanda suka karbi shari'a Allah kuma suka yi aiki da ita. A yau, insha Allah, by the special grace of the Almighty Allah, today we are going to continue with our topic. Za mu ci gaba da maudu'inmu entitled, mai suna, Prophet Muhammad, peace be upon him, in the Bible. Maganganu da Bible suka yi yayi game da zuwa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tun kafin ya zo, bisharar Bible game da zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. If you could remember, we discussed about the prophecies in the Old Testament in Deuteronomy chapter 18 verse 18, as well as the statement in the book of John, which is the New Testament, chapter 1, verses 19 to 21, about the advent of the Holy Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Idan za ku iya tunawa, mun yi bayani a cikin Kuɓewar Shari'a Sura 18 aya 18 game da prophecies da Annabi Musa alaihi salamu ya yi bishara game da zuwan wani manzo na ƙarshen duniya wanda zai zo ya karantar da mutane addinin Allah ya kuma shiryar da su zuwa ga tafarkin Allah, kamar yadda ya zo a cikin Deuteronomy chapter 18 verse 18. Kuma aka yi wannan bayanin wannan annabin a cikin Yohana Sura 1 aya 19, wato cikin John kenan, where Moses spoke about Muhammad in Deuteronomy chapter 18 verse 18, a prophet like Moses, whom the Lord will put his words in his mouth, and he will guide the people to all the truth as spoken by Moses, kamar yadda Annabi Musa ya faɗa cewa Allah zai sanya kalmarsa a cikin baki ne kuma zai faɗa musu duk abin da Allah maɗaukakin sarki ya umarce shi. Kuma wannan annabin yana da similarities, waton yana da likeness da shi waton Annabi Musa alaihi salam, just as we explained. You go back to our lecture 36, 30 and 37, you will see all those places. Ku koma ga lecture ɗin da muka yi baya na part 36 da kuma part 37, 36 da kuma a 37. And a question was asked, who was that particular prophet? Kuma muka yi tambaya, who was that prophet when the Jews were looking for the coming of three prophets mentioned in the book of John chapter 1 verses 19 to 21? First, the coming of the Christ, which was Jesus. Second, the second coming of Elijah, zuwan Iliya na biyu, da zuwan kuma shi kai na Yesu Almasihu.
And third, the coming of that prophet. And we asked, who was that prophet? When Jesus came and he confirmed that John the Baptist was Elijah, cewa John the Baptist shine Iliya. Now remain one question: who was that prophet? Wane ne wannan annabin? Shi abbashin da muka biyo Kiristoci, wanda har yanzu ba su ba mu ansa ba. Ba su ba mu ansa wannan tambaya ba. Now I am going to continue with my lecture directly from the mouth of Jesus, the son of Mary, what he said about Muhammad. Zan yi magana akan abin da Yesu Almasihu ya faɗa game da zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda Kiristoci ba su son su ji sunansa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. But before that, let me ask this simple question. Kafin wannan, bari in yi wannan tambaya. Is there any verse in the Bible, shin akwai wata aya a cikin Bible where Jesus claimed to be the last and final prophet, inda Jesus ya ce shine annabin ƙarshe, and that no prophet will come after him, cewa ba wani annabin da zai zo baya ne, ko ba wani wanda zai zo bayan Yesu Almasihu? Akwai aya? Babu. We asked this question last week, and up till now we are waiting for the answer. Tun last week, satin da ya wuce, muka yi wannan tambaya, har yanzu ba mu samu ansa daga Kiristoci ba. Shin akwai inda Yesu Almasihu ya ce shine na ƙarshe? Babu. Now let us start. Analytical deduction and explanation of one of the powerful verses of the Holy Quran in Surah Al-Saf, which is chapter 61, verse 6. Bayani game da aya Alkur'ani mai ƙarhi wadda Allah Maɗaukakin Sarki ya yi magana game da zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda Yesu Almasihu yawa mutane ne bayani kafin ya bar duniya. A cikin Suratul Safu, Sura 61 aya 6. That is what we are going to explain. Za mu yi tafsirinta in the light of the Bible. Za mu yi tafsirinta da Bible. Wannan aya ku gani kusan wallahi Kiristoci, they are not serious in believing in God. Wallahi ba da gaske suka yi ba. Now let us start. Quran chapter 61 verse 6, explanation in the light of the Bible. Bayanin Sura 61 aya 6 kamar yadda ya zo kai ne a cikin Bible da Alkur'ani. Allah says, Allah ya ce, wa iz qala Isa ibn Maryam, and remember, O Muhammad, when Jesus the son of Mary said to his people, ka tuna ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a lokacin da Yesu Almasihu, Isa ɗan Maryam, shine Yesu Almasihu. Kaji Kiristoci da suka ga mun kwane su, babu inda za su hita su tabbatar da Allahntaka Yesu Isa Almasihu, Isa ɗan Maryam, sai suka ce ai Isan Kur'ani daban, Isan Bible daban. Kaji wata hanya kwana da sun kabi su tsere, sai suka wofintar da kansu. When the Christian found that they could not defend the Godship of Jesus, the son of Mary, they decided to create another formula according to their own figment of imagination. They say that the Jesus mentioned in the Quran, Isa, is not the one in the Bible. They are different personalities according to them. And they knew the truth, and they know the truth, and hid the truth. Sun san gaskiya suka ɓoye because of their misconceptions of the personality of Jesus. And that they could not defend most of the questions we asked them. Don ba su iya kare tambayoyin da muka yi musu da dama, ba su iya karewa, sai su kirkiro wa formula, ai Isa ba shine Yesu Almasihu ba. They are saying that Jesus the son of Mary in the Quran is not the same as Jesus the son of Mary in the Bible. They are two different personalities that has historically existed. Look at them. Shame on you. وَإِذْ قَالَ عِيسَى ابْنُ مَرْيَمَ, and remember when Christ Jesus the son of Mary said, ka tuna lokacin da Isa ɗan Maryam ya ce, ya bani Isra'il, O you the children of Israel, ya ku ‘'ya'yan Isra'ila, ‘'ya'yan Yaquba, the sons of Jacob, descendants of Jacob, inni rasulullahi ilaikum.
Indeed, I am the messenger of Allah to you. Ka tuna a lokacin da Isa ɗan Maryam ya ce, ya bani Isra'ila, ‘ya'yan Yaƙuba, haƙiƙa ni manzon Allah ne zuwa gare ku kaɗai. Yes, it's a factual statement that Jesus was only sent to the Jews, and Jesus confirmed that. Yesu Almasihu kai ne ya tabbatar da haka. In the book of Matthew chapter 15 verse 24, a cikin Matta Sura 15 aya 24, Jesus said, Yesu ya ce, "I was sent only to the lost sheep of the house of Israel." An aika ni bas zuwa ga mataccen tumaki na bani Isra'ila. Only to the Jews, his people. And also in Matthew chapter 10 verse 6, Matthew chapter 10 verse 6, he said, "Go not unto the way of the Gentiles, nor unto any house of the Samaritans, but go only to the lost sheep of the house of Israel, and preach to them, saying that the kingdom of God, meaning the kingdom of heaven, is at hand." Yesu Almasihu da zai aika sahabbansa su je su yi wa'azi, ya ce musu, duk wanda ba bani Isra'ila ba kar ku je ku yi mai wa'azi. Ku je zuwa ga bataccen tumaki kawai na bani Isra'ila, su ɗaya za kuwa wa'azi. Me yasa? Because in Matthew chapter 15 verse 24, don a Matta Sura 15 aya 24, Yesu ya ce, Jesus said, "I was sent only to the lost sheep of the house of Israel." Ni Allah ya aiko ni ne kawai zuwa ga bani Isra'ila. Bai ce ga dukkan duniya ba. He was sent only to the Jews. Then in John chapter 17 verse 9, Yohana Sura 17 aya 9, Jesus said, "I am not praying for the world. I am only praying for the people you gave me out of the world." Ba ina addu'a ba ne domin mutanen duniya gaba ɗaya, no, ina addu'a ne domin mutane na da ka bani a nan duniya, su ne bani Isra'ila. Because he was sent only to them. And in Act of the Apostles chapter 11 verse 19, a cikin Ayyukan Manzanni Sura 11 aya 19, the disciples of Jesus that were scattered, sahabban Yesu Almasihu da suka watsu, they preached the gospel to none other than the Jewish communities. Suna wa'azi ne kawai zuwa ga mutanen bani Isra'ila da suka wace, ba su wa'azi ga duk wanda ba ɗan bani Isra'ila ba. In obedience to the statement of Jesus, domin su yi biyayya ga maganar Yesu Almasihu da ya ce musu a cikin Matta Sura 10 aya 6, cewa kar su je ga duk wanda ba Yahudi ba su yi mai wa'azi. And the Quran confirmed that. The Quran confirmed that. Quran chapter 3 verse 49. Surah Al-Ali Imran aya 49. Wa rasulan ila bani Isra'il. He was sent as a messenger of Allah only to Bani Israel, the Jewish people. A aika shi ne zuwa ga bani Isra'ila a matsayin manzo. A Quran chapter 43 verse 59 da Suratul Zukhruf aya 59. In huwa illa abdun an'amna alaihi. Jesus is only a servant of Allah whom Allah has favored. We have favored him. Yesu Almasihu bawa ne na Allah, bai wuce bawa Allah ba, shi bawa ne na Allah. An'amna alaihi, muka yi ni'ima zuwa gare sa. Wa ja'alnahu masalan li bani Isra'ila, and we made him as an example only to the children of Israel. He was favored by the Almighty God, and he was appointed as an example to the children of Israel. Aka sanya shi misali zuwa ga bani Isra'ila, wato manzon su kenan. Now, the Bible and the Quran are not in disagreement with respect to the fact that Jesus was only sent to the Jews. Babu jayayya game da Alkur'ani da Bible akan cewa Yesu Almasihu an aika shi ne bas zuwa ga bani Isra'ila. Only the Christians have problems there. Kiristoci ɗaya adda matsala nan. The historical evidences are there to testify. Akwai hujjoji na tarihi da suka tabbatar da haka, cewa Yesu Almasihu manzo ne zuwa ga bani Isra'ila. And that is what Allah says. Wa iz qala Isa ibn Maryama ya bani Isra'ila inni rasulullahi ilaikum. Remember, O Muhammad, when Christ Jesus, the son of Mary, said, Ya bani Isra'il, O you children of Israel, inni rasulullahi ilaikum, indeed I am the messenger of Allah to you. Ka tuna ya Muhammad a lokacin da Yesu Almasihu Jesus ya faɗa ma mutanensa, ya bani Isra'ila, ya ku ‘ya'yan Isra'ila, inni rasulullahi ilaikum, ni manzon Allah ne zuwa gare ku. Musaddiqan lima bayna yadayya min at-taurat, confirming that which was before me of the law. That means the law of Moses and the teachings of the prophets that came before him. Ina mai gaskata, mai tabbatar da gaskiya abin da ke cikin Attaura, littattafan da ke gabanina, waɗanda Allah ya aiko, Attaura Annabi Musa da annabawan Bani Isra'ila suka yi aiki da ita wurin wa'azi kafin zuwan Annabi Isa. That was the book of Moses. And Jesus also confirmed what also the Quran says. Yesu Almasihu kai ne ya tabbatar da wannan magana. In the book of Matthew chapter 5 verse 17, a cikin Matta Sura 5 aya 17, in the Bible, a cikin Bible ɗinku, in your Bible, nan Bible ɗin gada ba ku gane ba, da kun gane da kun shiga musulunci. Jesus said, Yesu ya ce, "Think not that I have come in order to destroy the teachings of Moses," meaning the law of Moses and the teachings of the prophets that came before me. Kada ku yi tunanin cewa na zo in gurɓata ko in lalata ko in wofintar da Attaurar da Annabi Musa ya zo da ita, dokokin Annabi Musa a cikin Attaura. And the teaching of the prophet, da karantarwa annabawa. I did not come in order to destroy them, ban zo domin in lalatar da su ba ko in gurbatar da su, but I come in order to fulfill them, amma na zo ne domin in cika su. Ni ma in bi su, wa qaffayna ala atharihim bi Isa ibn Maryama. I come in order to fulfill them. It was in their footsteps we sent Jesus, the son of Mary. In the footstep of who? The earlier prophet. He did not condemn any of the prophets of God. Yesu bai yi jayayya da kowane annabin Allah ba na gabaninsa ko karantarwarsa. But he came in order to follow their footsteps. Ya zo ne ya bi turbarsu. The Bible and the Quran agree with this. The Bible da Qur'ani sun yadda wannan magana da ni, but the Christians disagree. Amma Kiristoci ba su yadda ba. Why? Because they condemn the law of Moses. Sun yi condemning ɗin dokokin Annabi Musa. They say they are not under the law of Moses. Sun ce ai ba su ƙarƙashin dokokin Annabi Musa. Ba su yadda ma da su ba su. That they are under grace. That is what they are saying. Wai ba ruwansu da dokokin Annabi Musa. Alhali gashi cikin Bible ɗinsu, kuma hypocritically, they made this Old Testament to be part of the Bible, and whenever they want to buttress some of their argument, they quoted from the book of Moses. And at the same time, they rejected the law of Moses. Kaji ko? Kaji munafinci, double standard. That is the reality. That they are under grace. You know? Wa mubashiran bi rasulin ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad. And I am giving you the good tidings, the glad tidings, meaning the good news of a messenger that will come after me, and his name is Ahmad. That is Muhammad. Jesus even pronounced the name Ahmad in his own Aramaic language. He didn't speak English because English was not his mother's tongue. Ina yi muku bushara da wani manzo wanda zai zo bayana, suna ne Ahmad. Haka Jesus ya faɗi, ya faɗi suna ne Ahmad. Did Jesus speak English? No. Did Jesus speak English? No. Was his mother's tongue English? No. He spoke Aramaic. Yesu Almasihu ba da Turanci ya yi wa'azinsa ba, da yaren mahaifiya ta da ake kira Aramaic. And unfortunately, the Christians could not understand this language. They could not read the Bible in the mother's tongues of Jesus. Ba su karatun Bible da yaren Yesu Almasihu. It was just a translated version of the Bible, version after version, that was handed over to them, where we have a lot of interpolations, Fabrication, inconsistencies, addition, deletion, historical fallacies, and anachronisms. An ba miƙa musu Bible da translation after translation into different languages. One version after another, kuma aka samu kurakurai wajen translation as confirmed by the 32 Christian scholars of the highest eminence, backed up by 50 different cooperating denominations. Kamar yadda manya-manyan Kiristoci na duniya suka yi bayani in the preface of the Revised Standard Version of 1952 and the Revised Standard Version of 1971, page 5. They said that the King James Version of the New Testament has grave defect. The development of the biblical studies and the discovery of many manuscripts more ancient than those upon which the King James Version was based make it manifest that these defects are so many and so serious as to call for the revision of the English translation. Sun ce akwai kurakurai da dama. On the 8th of September 1957, the headquarters of the Jehovah's Witnesses at the United States of America published a magazine entitled 50,000 Errors in the Bible, that they have founded 50,000 errors in the Bible. Yan Jehovah Witness kenan, in their Awake magazine sun ce sun samu kurakurai 50,000 a cikin Bible. Iya gwargwadon ƙoƙarinsu, su suka faɗi da kansu. We are coming to that later. It will be our topic. So, وَمُبَشِّرًا بِرَسُولٍ يَأْتِ مِنْ بَعْدِي اسْمُهُ أَحْمَدُ. I am giving you the good news of a messenger who will come after me, and his name is Ahmad. That is Muhammad sallallahu alayhi wasallam. As mentioned even in the hadith, the Prophet said, "I am both Ahmad and Muhammad." Yes. The same thing, the same meaning. فَلَمَّا جَاءَهُمْ بِالْبَيِّنَاتِ. When he came to them with clear evidences, قَالُوا هَذَا سِحْرٌ مُبِينٌ. They say this is just a clear magic. Sorcery. You know? Now, a lokacin da ya zo musu da bayyanannen gaskiya, hujja, suka ce, ai wannan sihiri ne. Now the questions. Tambaya a nan. Where in the present versions of the Bible, in spite of the fact that the present versions of the Bible, you know, are filled up with different kind of what? Shortcomings. Later we will see. Yet, the miraculous appearance of the Holy Prophet Muhammad as the final and universal prophet is still intact and protected. Duk da haka nan kurakuran da a cikin Bible, bayanan da suka zo game da zuwan manzon Allah suna nan daram, sai wanda bai fahimta ba. Suna nan wallahi daram cikin Bible ɗin nan. Za mu yi bayanin su. Where did Jesus mention Muhammad in the Bible? Ina ne Yesu ya yi bayani game da zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Za mu yi managing Bible ɗin da Turanci kamar yadda ya zo. Because they don't have the original, don ba su da original. Now, you know, in the past lecture, I told you that the Jews were looking for three prophets. First, they were looking for the second advent of Elijah. Second, they were looking for the coming of the Christ who will inherit the throne of David. And third, they were looking for the coming of that prophet. Na faɗa muku Yahuda suna tsammanin zuwan annabawa guda uku. Zuwan waton Elijah, Iliya, zuwansa na biyu, wanda Jesus ya tabbatar da cewa John the Baptist, Yahaya, shine Elijah ɗin. Kuma zuwan Yesu Almasihu wanda zai gaji Dauda. And thirdly, the coming of that prophet. And they were expecting the coming of that prophet. And we have gotten two solutions, answers to these three questions. Remain only one question. Who was that prophet? As mentioned in the book of John chapter 1, verses 19 to 21. And we concluded that that prophet is none other than the Holy Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. And we awaited the Christians to answer us. And up till this present moment, I am standing here, they could not answer. Har yanzu muna jiran Kiristoci. Now, the onus, the responsibility was now shouldered on Jesus to explain, you know, and give clarifications about the coming of that prophet? And Jesus gave. Yanzu Yesu Almasihu shi zai yi bayani game da zuwan wannan manzon da ake tambaya. Wanda an ka tambayi John the Baptist ko shi ne wannan manzon, ya ce a'a, ba shi na ba. And where did Jesus mention this? In the book of John, chapter 16, verses 12 to 14. A cikin Yohana Sura 16, aya 12 zuwa 14. Gashi zan yi quoting. Wallahi Jesus ya yi wa magana, Yesu Almasihu. And I quote, John chapter 16 verses 12 to 14. Yohana Sura 16 aya 12 zuwa 14. Jesus said, Yesu ya ce, "I have yet many things to say unto you." Ina da abubuwa da dama da zan gaya muku. But you cannot bear them now. Amma yanzu ba za ku iya riƙe su ba. Yanzu ba za ku iya riƙe su ba. Ba ku iya ɗaukar su. I have so many things to tell you. He was speaking to the Jews. Ina da abubuwa da dama da zan gaya muku. But you cannot bear them now. Amma yanzu ba za ku iya riƙe su ba. However, ko da yake, when he, the Spirit of truth, come, he will guide you into all the truth. Amma idan shi wannan ruhi na gaskiya ya zo, zai shiryar da ku ga dukkan gaskiya. What did Jesus mean by this statement? When he, the Spirit of truth, come, the Spirit of truth, kamar yadda suka yi bayani, come, he will guide you into all the truth. In ya zo, he will guide you into all the truth, zai shirya da ku ga dukkan gaskiya. Now, who was this Spirit of truth? Wane ne wannan ruhi na gaskiya? Shin ruhi ne da ba a gani ko kuma wanda ake iya gani ne, a yi magana da shi, a yi mai tambaya? Because he will guide us into all the truth. Now, when he come, in ya zo, which means that when Jesus was in the world, that Spirit of truth was not in the world. A lokacin da Yesu yake duniya, wannan Spirit of truth, wannan wanda Jesus ka bayanin zai zo, to bai duniya. That is the inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. And that is the reason why he used the word "when he come" in the future tense, in ya zo, which means that he was not in the world, bai duniya a lokacin. Kuma zai shirya da ku ga dukkan gaskiya. For he will not speak on his own authority, domin shi ba zai yi magana da son ransa ba. But whatsoever he shall hear from God, that is what he will speak. Amma duk abin da ya jiyo daga Allah, shi zai yi magana. Magana articulately. For he shall receive of mine, zai karɓi labarai game da ni, and he will show them unto you, kuma zai nuna muku su, abubuwan da baku sani ba game da ni. And he will glorify me, meaning he will honor me, ni ma zai darajanta ni, wato zai sa a darajanta ni, zai kare mutunci na. And he will show you the judgment to come, kuma zai nuna muku hukunce-hukuncen da za a yi gobe kiyama. Now let us explain one after the other. I have yet many things to say unto you. Ina da abubuwa da dama da zan gaya muku. But you cannot bear them now. Amma yanzu ba za ku iya riƙe su ba. Which means that Jesus did not come with all the perfect revelations from God. He was not the final. So he left a lacuna there, some spaces which someone will come to complete. He was not the final prophet. That was the reason why he was saying someone will come. And that time, that person was not in the world, was not in the world. And who was that Spirit of truth? The Bible described him in three different places. Bible ya yi bayani ne, Spirit of truth, ruhi na gaskiya, wane ne shi? First, the Bible addressed him as the helper in some versions of the Bible, mai taimako. In other versions of the Bible, they use the word counselor. Counselor.
Mai ba da shawara da maganganu na hikima. And in others they say, when he, the comforter, comes, mai kwantar da hankulan mutane. Some use advocate. About four different appellations. In the original language, Periklytos. Periklytos, that is the praised one. He will guide you into all the truth. Zai shirya da ku ga dukkan gaskiya. But we ask the Christian, who was this comforter? They say the Holy Spirit. We say no. Because Jesus used the word he. If you look at the translation of the pronoun he, it means a male somebody. Mutum yake magana namiji. He will guide you into all the truth. Zai shirya da ku ga dukkan gaskiya. Can you see the Holy Spirit? You cannot see the Holy Spirit. But the Holy Spirit will dwell in what? In a chosen prophet of God. And that Holy Spirit will be the one to minister for that particular prophet. That is the reason why all the prophets, you know, were supported by the Holy Spirit. Ruhul Qudus shi ya zo da wahayi zuwa ga annaba. Ba shi Ruhul Qudus din, Holy Spirit, ba shi ne ya zo yana wa'azi da kai ne ba, don ba ku gani ne. But he passed the message of God to the chosen prophet of God. And that is what the Bible says in 2 Peter chapter 1, verses 20 to 21, that no prophecy of God has ever come by the impulse of man, but men, human beings, chosen men of God, being moved by the Holy Spirit, spoke as they had the message from the Almighty God. Ruhul Qudus shi ke bishe su annabawan Allah. David himself was supported by the Holy Spirit. In the book of Psalm chapter 51 verse 11, Zabura Sura 51 aya 11, Dauda was supported by the Holy Spirit. Jesus himself was supported by the Holy Spirit. According to the Bible in Matthew chapter 12 verse 28, a cikin Matta Sura 12 aya 28, he said, "I cast out devils by the Spirit of God and the kingdom of God is come unto you." Shi ma Allah ya ce kuma wa atayna Isa ibn Maryam al-bayyinati wa ayyadnahu bi ruhul qudus. Mun ba Yesu Almasihu ayoyi bayyanannu, mun ƙarfafa shi da ruhi mai tsarki, Holy Spirit. John the Baptist was filled up with the Holy Spirit in his mother's womb. Luke chapter 1 verse 15. Yahaya kenan, shi ma yana da Holy Spirit tare da shi. Zachariah in Luke chapter 1 verse 67. Zachariah shi ma was found to be with the Holy Spirit. Shi ma yana da Holy Spirit yana bishe shi. You know, therefore this prophet that will come will also be supported by the Holy Spirit. Manzon Allah. You know, قُلْ نَزَّلَهُ رُوحُ الْقُدُسِ مِنْ رَبِّكَ بِالْحَقِّ. Say, the trustworthy Spirit, meaning the Holy Spirit, descended with this Quran in truth to you, O Muhammad sallallahu alaihi wasallam. نَزَلَ بِهِ الرُّوحُ الْأَمِينُ. The trustworthy Spirit descended with the Quran and delivered it to Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. But therefore, in the time of Jesus, the Holy Spirit was there. A lokacin Yesu Almasihu akwai Holy Spirit. But the comforter that Jesus was talking about, the helper that Jesus was talking about, the spirit of truth that Jesus was talking about, the advocate that Jesus was talking about will only come after he left. That is why he said, when he come. In ya zo, but at that time, the Holy Spirit was already with Jesus when he was speaking. A lokacin Holy Spirit ai yana duniya. Jesus was even taken to the wilderness by the Holy Spirit, the Spirit of God, in Luke chapter 4, verses 1 to 3. So Jesus was not talking about who? He was not talking about the Holy Spirit. He was talking about who? He was talking about a human being. That is the reason why eight masculine genders, he pronoun, was used by Jesus to address that particular comforter that will come. Ya yi amfani da pronoun na mutum, ba.
Ba spirit ba. But that comforter will be assisted and supported by the Holy Spirit. Za mu ci gaba da bayani. Za mu tsaya nan insha Allah, za mu ci gaba da bayani. Ku nemi kasan na biyu don ku saurari wannan da kyau, ku ji abubuwan da za mu faɗa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.